Musu. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayen su ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan, ba zai taɓa dishashewa ba. Assalamu alaikum matan kwalisa, masha Allah quwwata illa billah. Diwa Ultra Active gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai matan kwalisa. Ita ba wannan bonan mai capacity fa tana fata wuta, tana fita daga. Ina ga muku, kun ga wannan bonan, wannan milk ce za ta tafi Birnin Kebbi, wannan black ne ita ma Birnin Kebbi za ta. Wannan turaren mu ne Aswad Kajiji. Kun sai yanzu yanayi ne fa na damuna, saboda haka in ma baki amfani da turarukan wuta musamman na Diwa Attractive gidan kamshi, Aswad Kajiji din yana da matuƙar muhimmanci a gidanki. To my sister, ki fara, ki zo ki sai Aswad Kajiji na Diwa Attractive gidan kamshi, ki sai duk wani turaren wuta namu na Diwa Attractive gidan kamshi. Wannan dai turare ne da ake turara sabon gida da shi, ko kuma gidan da aka haihu ake jego. To ita wannan uwar gida ce mai capacity, ina gaya muku tsabagen capacity ta, ita guda biyu ma ta ce a bata. Ta ce an jiyar kayya, maza maza sako min bakan nan, kuma ki sako min wannan milk din, saboda harka ce fa ta capacity. Ta ce kuma kin san da yake sabon gida zan tare, kafin ki haɗo min kayan shot glass ɗina, ki haɗo min da wannan turarukan nan naku da ake turara sabon gida da shi, wanda yake korar shedanu, yake kuma kawo alkhairai cikin gida. To wannan shine turaren, na sa mata guda biyu. Wannan kuma Aswad Kajiji ne, saboda ni ina ba duk wata wacce za ta tare a sabon gida shawara, da kuma duk wata mai amfani da turaren wuta, ta amfani da Aswad Kajiji namu na Diwa Attractive gidan kamshi, domin yana sa turare ya kama gida kuma yana kore shedanu. Kun san da muhimmancin kajiji a kowane gida, domin shi kajiji yana abubuwa da yawa ma baya da turaren wuta. To wannan dai bona mai capacity kenan, ina gaya muku. Wannan kayan zan yi package ɗinsa sai baka yau delivery na musamman ne. Albishirin ku mata ƴan kwalisa, musamman matasa, yau shawara ta gare ku ce ku yara matasa, ƴan mata da kuma samari. Yauwa, ina so zan baku wata shawara ne mai matuƙar amfani. Saboda haka idan kina tafiya kika kalli wannan bidiyon nawa, to ki nemi guri ki zauna, ki tsaya tsaf ki saurare shi. Idan kuma sauri kike, abin da yake kanki ya sha gaban ki, to kar ki ce bari ki skipping wannan bidiyon. A'a, ki saving din shi, domin na yi imani idan kika zauna kika ji shi a nutse zai baki. Ina tashan wani ɓangare na daban, a tashan samun kuɗi kike, tashan kasuwanci kike, ke tashan kike tura ta Birnin Kebbi. Ina gaya muku mata ƴan kwalisa, musamman ƴan mata da samari masu tashe, masu jin kansu, to ku tsaya in ba ku shawara ta musamman. Kun san menene nasarar rayuwa? Kun san menene nasarar ci gaba? Kun san menene ribar duk wata ƴa mace a rayuwa? To riba ƴa mace, rayuwar ƴa mace kalilanci. Akwai darasi kala kala da na san kun gan shi da yawa a gurin mata da yawa, a gurin mata kala daban-daban kun ga darasi ko? To ina gaya muku masu tambaya ta, dan Allah dan Annabi, mu wallahi kina burge mu, da Allah ki gaya mana menene nasarar rayuwarki, menene nasarar ribarki. Kun san menene nasara ta? Addu'a da biyayya ga iyaye. Duk yadda kike jin kanki kina tashi, duk yadda kike jin kanki kina samun kuɗi, duk yadda kike jin kanki ai ke kin isa, ai ke kin kai, ai ke kaza, to kai ki raina iyayenki. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayen su ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan, ba zai taɓa dishashewa ba. To kuma daga baya rayuwa sai kiga ta zo ta yi collapse, mutum ya zo ya lalace. Eh, ka sani ba ni wannan turarukan da a sa su a ciki. Shi yasa kullum nake ƙara ba da shawara. Shi yasa ni duk wani abu da zan ga, duk wani situation da za ku ga mutum ya shiga, wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake wa iyayensa biyayya, wallahi baya taɓewa, ba zai taɓa taɓewa ba. Duk wanda rayuwa ita ce addu'a da yi wa iyaye biyayya da kuma sauƙaƙa girman kai. Kar ki ga kina sharafi ki zo kina girman kai, ki dinga ganin ke fa babu wanda ya isa, babu kowa sai ke, babu kowa, ki ta ga ki wa mutane izgili, kuna mutane wulakanci da cin mutunci, saboda ita rayuwar nan ba ta da garanti. Diwa Platform gidan kamshi, gidan ku ne kuku kadai mata ƴan kwalisa. To fa nasarar duk wata ƴa mace shine ki biyayya, ki addu'a, sai ki ga Allah ya baki miji na gari, kin yi aure a lokacin da kike sharafin ki, kin sami ƴaƴa, kin samu rayuwa mai kyau, kina ba kowa sha'awa, kin zama role model ɗin kowa. Saboda haka ita wannan rayuwa, rayuwa ce wacce duk yanda ka tsebo ta haka za a sha, musamman rayuwar ƴa mace ƴar kalilan ce. Saboda haka kar ku yadda, saboda haka kada ki yadda kina kan sharafi ki ce za ki izgilanci, kar ki wannan.
Saboda haka ku tsaya ku yi biyayya, ku yi abin da ya kamata. Diwa Attractive gidan kamshi gidan ku ne ku kaɗai mata yan kwalisa. Mutanen birnin Kebbi, ina godiya. Jama'a, ga burner mai capacity. Saboda haka burner nan muna delivery ɗinta worldwide. Da inda kike a duniya kika sayi wannan burner, da inda kuke a duniya za mu iya tura muku shi. Mata yan kwalisa, ina godiya. Yan mata da samari masu sharafi, masu jin kansu, to fa ku ɗauki wannan nasiha domin za ta yi matuƙar muku amfani. Ina godiya mata. Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su ba kuma sa riƙe.
No, no, no. Haba, haba, Rukayya Dawayya. Ina, ina, haba. Na rantse da Allah, kina ɗaya daga 'yan matan da ƙarshen su yayi kyau a masana'antar Kannywood. Wallahi tallahi, sannan kina ɗaya daga matan da suke da daraja a idanun al'umma. Wallahi tallahi. Ya zaki fito ki irin wa'annan maganganu? Ko menene, ko ba wace irin dabi ce tsakaninki da ita, ko me ta miki har tsawon shekara kusan 20 ko 20 da wani abu, amma har yanzu kin riƙe ta a zuciya? A'a, ba daidai ba ne wannan gaskiya. Dukkan mu masu laifi ne fa, kowa mai laifi ne. Amma nata ya fito, ta fito da bakinta tace ta yi regretting. Ai wai bari in baki misali mana. A daidai wannan lokacin da take wannan abubuwa marasa kyau din, me yasa Allah bai kashe ta ba? Me yasa Allah ya barta a raye? Saboda yana ƙaunar ta, yana so ta tuba. Sannan ta zo yanzu ta yi regretting, tana kuka da hawaye. Ai wallahi duk rashin imaninka ka kalli bayanin da Ummi Nuhu ta yi a Gabon room ɗin nan, wallahi ko me ta maka ya kamata ka ce ka yafe. Idan ma ba za ki yafe ba, ki gum da bakin ki mana. Amma ki fito media ki irin waɗannan maganganu, ke kina ganin idan kika yi haka za ki sa ta haushi. To kar ki manta wannan bidiyon da kika yi, na rantse da Allah, a kaso 100 idan ana ganin darajar ki a duniya 100%, wallahi yanzu bai fi 30% ne rage ba, ya rage ba. Magana ta ba mamaki ta miki zafi, amma wallahi gaskiya nake gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da shiru kika yi. Haba, haba Dawayya, ke fa musulma ce. Allah ya rufa miki asiri. Kina da aure, kina da family, kina da ƴa ko ɗa zan ce ne, kuma kina da arziki, Allah ya rufa miki asiri, kina da sana'a. Yaushe kike da lokacin irin wannan? Ai bari na tunatar da ke, ko na ce bari na gaya miki wata magana. Na rantse da Allah ya kamata ce kina ɗaya daga waɗanda za su ba wa Ummi Nuhu contribution, gudunmawa, domin ta je ta tsaya da kafarta. Ai duk wanda ya maka abu mara kyau, duniya ta zo ta mai da shi irin haka. Ai ke kuma ba za ki fito ki nuna duniya cewa gashi kaza wa ya mutu ya tashi yadda kike wannan bayanin ba. No, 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 kin yi mistake. Dan Allah dan Annabi, Rukayya Dawayya, ki fito ki apologize, ki bawa masoyanki haƙuri, ki bawa al'ummar duniya haƙuri, ki ce sharrin shedan ne. Tunda ku mata dama a koda yaushe idan kuka yi abu cewa kuke yi sharrin shedan ne, shedani da ya shiga uku a hannunku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To fruition. And we have to get it right. Your Excellencies.
Ina.
Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa disashewa.
Kash, kash, no, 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 no. Haba, haba, Rukayya Dawayya. Ina, ina, haba. Da ƙarshen su yayi da. Wallahi tallahi.
Ba na Ba na.
Ya zaki fito ki irin wannan maganganu?
Na baka wannan Maximum salama, Allah ya biya.
Ko menene, ko ba wace irin daɗi ce tsakanin ki da ita, ko me ta miki har tsawon shekara kusan 20 ko 20 da wani abu, amma har yanzu ki riƙe ta a zuciya.
Na rantse da girman Allah kana mugun tashin kai. Ko duk duniya kawai buri na idan wata ta zo ta yi jakanta ko ta yi akuyanci kawai a social media, kawai reply ɗinka nake jira na gani. Ko matsala ta da reply ɗinka, sai na rinka tunanin kai ba Bahaushe ba, ko kana nemo kamus ka ajiye a gefen ka ne, ko wata magana jari kake ɗauko a gefen ka. Da mutum ya yi magana, idan ka ce kai kamar raddi ba, sai in ga daidai kusan tunanin jama'a kake zuwa kake har haɗawa ne gaba ɗaya. In ka tashi kai wani raddi, bulala kake gaba ɗaya, kai mai gaba ɗaya kake. Bara mu jira mu ga wani irin reply kuma Rukayya Dawayya za ta yi ma. Allah ya sa duka ta irin na Babiyana, ta zo ta fara mana kuka. Ni ba haka nake nufi ba, wallahi ni ba haka nake nufi ba. Ka sa haka suke faɗa ba, kamar yadda ka faɗa ka ce shedanu da sun gama ya abu wanda ka san intentionally suka yi can, sai su ce sharrin shedan ne. Wallahi yanzu yanzu na ta ce ai maganar da take nufi ba haka take nufi ba. Na kakkalafa, wallahi ina tare da kai 100%. Taro can mun tare mana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kowa yana cikin ƙoshin. Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, za ku ga na yi bidiyo wanda misali ban saba ba. Na farko tukuna ina so in yi godiya ga mutane Waɗanda suka kalli program ɗinmu, interview ɗina da Ummi. Sannan kuma ina so in gaya wa mutane cewa ga Ummi a zaune, ban ni a matsayina na Hadiza ban ba wa Ummi miliyan 5 ba. Sannan saboda na ga yana ta yawo a social media an ce Hadiza Gabon ta ba wa Ummi Nuhu miliyan 5. Ba haka ba, kuma gashi nan tana tare da ni za ta yi bayani. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, gaskiya Hadiza bata bani miliyan 5 ba. Bata bani miliyan 5 ba, amma ta bani miliyan 1000 ma. Abin da sa na ce ta bani miliyan 1000 because ta bani dama. Ta bani daman da na cire abubuwa da yawa cikin zuciya na da zai dame ko da yake damu. In har na sharing ɗin shi da ku mutane a duniya kuma kuka goya min baya kuka yi supporting ɗina. To shi kaɗai ma arziki ne. Ba ma Hadiza kaɗai ba, akwai mutane da yawa a cikin Kannywood da aka ce Rarara ya bani miliyan kaza, Naziru Ahmed ya bani miliyan kaza, ya bani mota, Ali Nuhu ya bani wancan, wancan ta bani, a'a. Duka wannan ba gaskiya ba ne, amma akwai mutane da yawa a cikin Kannywood, most especially yara mata na yanzu. Na gode. Ina so in gaya muku cewa na gode sosai. Ya mun daɗi. At least someone is there for me. Kuma musamman mutanen duniya waɗanda ban san su ba. Da irin comment ɗin da nake gani, Hadiza,